Raddi zuwa ga wani fasiki, wani karan Gombe, wanda da ya tashi shi ma ya ɗauko maganan, sai suna cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da ikon, ku yi haƙuri magana ba daɗi, amma naqilul kufri laysa bi kafirin, me naƙalto kafirci ba kafiri ba ne, musamman in ya naƙalto dan ya mata raddi ne. Wai sai yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da ikon ya sa kafirai su haifi annabi. Ya zan billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ba ku ga Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ga Annabi Lut da Annabi Nuhu ba ko matansu kafirai ne, ga ɗan Annabi Nuhu kafiri ne. Ashe Allah tabaraka wa ta'ala zai iya sa annabi ma iyayensa su zamanto kafirai, iyazan billahi. To kun san da yake ilimi wahala yake da shi, idan baka cire shi daga gaban malami ba zai zama na ka halaka. Babban abin da yake faruwa shine lokacin da ka kawo kace dan Annabi Nuhu ya zama kafiri, wa ya faɗa haka? Allah. Ba Allah ba ne? Matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu, wa ya faɗa ya ce kafirai ne? To kawo yanda Allah ya ce iyayen manzo Allah kafirai ne. Ko kun gane karatun? Kawo yanda Allah ya ce kuma iyayen annabi kafirai ne. Saboda idan ka ɗauko sai ka ce ai ga hadisin Muslim, sai mu ce maka ai ka faɗi, ka zama wawa. Qur'ani mai ƙarfin doki, kaɗai subuti tabbatacce, an san Qur'ani daga Allah ne. Shi kuma wannan hadisin na Muslim hadisi ne ahadi, malaman hadisin su ma cewa suke watakila annabi ya faɗa ko ya inganta. Ko kun fahimta? Dan haka baka haɗa abin da tabbas an san Allah ya faɗa da abin da watakila annabi ya faɗa sai ka cire hukunci, abin bai haɗu ba. Ko kun gane? Dan haka bashin da muke bi, yanda kace dan Annabi Nuhu kafiri mun ji, yanda kace matan Annabi Nuhu ko matan Annabi Nuhu kafirai, to kawo na iyayen manzon Allah. Kamar yadda Allah ya ce daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhulan nara ma'a dakhil. Kaga Allah tabaraka ta'ala ya faɗa kafirai ne waɗannan matan. Sannan Annabi Nuhu Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin suratu Hud, wa nada Nuhu rabbahu fa qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Kaga Allah ya raddi ya ce baya daga cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, dan banza ne wannan, ba na gari ba ne. Ko fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna minal jahilina. Kaga Allah sai ya zara dan Annabi Nuhun da ake faɗa. To a nan ne ma ya zama da wasu malamai sai suka ce wannan dan saboda Allah ya ce innahu amalun ghairu salih, ya ce a zahiri ne ake cewa dan Annabi Nuhu, amma in an bi salsala ba da ba ne na jini, ba dan Annabi Nuhu ba ne, saboda faɗin Allah innahu amalun ghairu salih. Shi Annabi Nuhu yana zaton ɗansa ne amma ba ɗansa ba ne, wasu malamai sun faɗi haka. To kaga a nan maganan da yake zaka ɗauka in kana son ka faɗi gaskiya sai ka kawo aya da ta ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Ba ka je kana hauka saboda ƙiyayyar annabi da ƙin manzon Allah. Waɗannan mutane ba sa son annabi, yan uwa.